Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Daga Taimako, wanda Sadnaf ta rubuta. Kuma insha Allah wannan shine zai kasance ƙarshen labarin namu. Dama mun ce muku takaitaccen labari ne ba mai tsayi ba. Ku ci gaba da kasancewa a koda yaushe domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ɓangaren Abdulmajid kuwa yana zuwa gida bai zarce ko ina ba sai ban ɗaki. Don Allah Allah yake ya ƙaraso gida, sai da ya samu minti 10 a ban ɗaki kafin ya fito. Wajen mahaifiyarsa ya nufa da ke falo a zaune tana kallo. Sallama da ya yi ta amsa ta zuba mishi ido har ya zauna. Ganin shi a wani hargitse jira ta ce, Abdulmajid, lafiya kuwa na ganka haka, yaya Muhibbat take? Umma, ina fa lafiya, aljana ta sako ni a gaba. Na rasa me na yi mata, yanzu ma da na je gidan su Muhibba sai da ta biyo ni, ban san me na yi mata ba. Ba ni na buɗe mata ƙofa ba amma ni ta fi sakowa a gaba. Yanzu a haka zan na fita tana tsorata ni, sai dai kawai a ga ina gudu, sai ka ce mahaukaci, don babu wanda yake ganin ta sai ni kaɗai. Abdulmajid ya ce cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Hafsat shiru ta yi kuwa, ta kasa magana don abin yanzu ya wuce tunaninta. To wai me yasa aljanar ta daina bibiyar Muhibba ta koma tana bibiyar Abdulmajid? Kwantar masa da hankali ta yi ta ce, bari abbansa ya dawo, za su nemi malami su yi mishi bayanin abin da ke faruwa. Abu dai kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba, don babu dama Abdulmajid ya fita sai a ga ya dawo da gudu, don duk inda ya yi sai ya ga aljanar nan, daidai da makaranta da ya shiga don ya koyar da ɗalibai sai da ta biyo shi. Yana tsaka da koyar da ɗalibai lissafi ya hango ta a cikin ɗalibai, wannan karin a siffar yara ta bayyana. Abdulmajid bai san lokacin da ya wurgar da chalk ɗin ba, da hannunsa ya sa gudu. Ɗaliban kuwa ganin malaminsu ya ɗiba a guje ya sa su ma suka rufa mishi baya. Makaranta tuni ta hautsine, ɗalibai suka ringa tiƙar gudu a bakin titi. Jama'ar gari hankalinsu ya tashi da suka ga yadda ɗalibai da malamai har da hedimasta suna ta gudu, Abdulmajid kuma yana kan gaba. Abdulmajid da ƙyar ya ƙarasa gida, yana shiga gidan ya ga aljanar a bakin ƙofa a tsaye. Ja da baya ya fara yi yana, wai me na yi miki ne kike bibiya ta? Me kike so a wajena? Me yasa kike son cutar da ni? Wani mahaukaciyar dariya ta kwashe da shi cikin yanayinta na ban tsoro. Ta fara nufar shi tana, Abdulmajid, baka ga komai ba tukunna, ba dai ka iya wulaƙanta mutane ba, zan koya maka hankali. Gobe idan ka ga wani ba za a ƙara marmarin wulaƙanta shi ba. A haka zan ta bibiyar ka har sai ka kusa zaucewa. Abdulmajid faɗuwa ya yi ƙasa sumamme sakamakon ganinta da ya yi a kusa da shi. Ƙarar faɗuwa Abdulmajid da su Malam Isa suka ji ne ya sa suka yi hanyar waje da gudu. A bakin ƙofa suka ga Abdulmajid a kwance. Salati suka yi, Malam Isa ya sauri ya ɗago shi yana kiran sunan shi. Ummi da sabida gigicewar da ta yi botikin ruwan da ta kinkimo ta fara watsa mishi. Dogon ajiyar zuciya Abdulmajid ya ja ya buɗe idonsa a hankali, kuka ya fashe da shi. Yana, na shiga uku na lalace, Abba aljanan nan tana so ta zautar da ni, ni da mai taɓin hankali babu maraba. Ta ce na mata wulaƙanci haka za ta yi ta bibiya ta. Abba don Allah ku taimaka min ku raba ni da ita. Abdulmajid ya ce yana ƙara fashewa da kuka. Ummi kuwa da tunda Abdulmajid ya fara magana ita ma take kukan don tausayin ɗanta. Ji take ji jarumi kamar irin Abdulmajid ya biya rami ya susuce kamar ba shi ba. Magana ta fara yi tana, Malam don Allah mu kai Abdulmajid gun wani malamin, ba sai mun jira dawowar Malam Saminu mai ruƙiyya ba. Idan muka ce za mu yi ta jiransa, ba mu san ranar dawowar shi ba.
Ga shi aljanan nan kullum sai tsorata shi take, ba dama ya fita sai ya dawo da gudu, in bai suma ba zai tafi ban ɗaki. Wannan masifar da me ta kama? Hafsa ta ce tana ƙara fashewa da kuka. Hafsa, ba za ki gane ba, Malam Saminu mai ruƙiya shi kaɗai ne zai iya raba Abdulmajid da aljanar da ke bibiyarsa, don yana aiki da aljanu. Amma duk inda za mu je sai dai a ci kuɗinmu. Yanzu kin ga Malam Jamilu da ya zo ce min ya na kawo 20,000 ya raba shi da aljanar don ta aure shi. Ki ji fa, amma idan wajen Malam Saminu mai ruƙiya muka kai shi, kuɗin sadaka kawai za mu ba shi ya kuma raba shi da aljana. Waɗancan sana'a suka maida kawai harkar bayan ta taimako ce. Tunda kin san shi ya yi wa Aina'u addu'a ta samu sauƙi. Malam Isa ya ce cikin tashi tsananin damuwa. Ummi share hawayenta da ya zubo mata ta ce to shikenan Malam, yanzu yaushe ba a koma gidan Malam Saminu mai ruƙiya? Ka duba ka ga ko ya dawo. Ai ba sai na je gidan shi ba, ina da lambar shi, zan kira na ce yaushe zai dawo. Abdul, tashi mu shiga ciki kaji, insha Allahu za mu raba ka da ita. Malam Isa ya ce yana miƙa Abdulmajid hannu da ya shame-shame a ƙasa yana zubar hawaye. Abdulmajid miƙewa ya suka shiga ciki. Jin ana kiraye-kirayen sallah ne ya sa shi ya je ya awwala ya nufi masallaci. Dan tun daga lokacin da aljana ta sako shi a gaba ya daina wasa da sallah. Muhibba kuwa tun daga lokacin da Abdulmajid ya zo gidansu ya tafi take ta kuka, gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi. Ta rasa me yasa aljana take bibiyar ta ita da Abdulmajid. Laifin ne don ta taimaka mata. A haka Muhibba ta wuni tana kuka, sai da ta ga ba kukan shine mafita a gare ta ba. Addu'a ya kama ta, ta dage ta ringa yi na Allah ya raba su da aljana ya kare su daga sharrinta. Da wannan tunanin Muhibba ta dage da addu'a ba dare ba rana akan Allah ya raba su da aljanar da ke bibiyar su. A yau kwana 4 kenan rabanta da Abdulmajid, ko a waya ba samunsa take ba, hakan kuwa ba ƙaramin damunta yake ba. Shawara ta yanke za ta je gidansu ta ji ko lafiya. Ƙarfe 3 na rana ta nufi banɗaki ta yi wanka ta ɗaura awala ta fito ta zo gaban madubi ta fara shiryawa. Don so take tana idar da sallar la'asar ta tafi gidansu Abdulmajid. Tana cikin shafa hoda ne ta hango wannan aljana a bayanta, ta zuba mata ido tana kallonta. Muhibba duk da ta tsorata addu'o'i ta ringa yi a zuciyarta ta daure ta fara magana. Don ta sha alwashin in dai aljanar ta ƙara bayyana ba za ta gudu ba. Za ta tsaya ta tambaye ta mai take so a wajensu, take bibiyarsu. A cikin jarumta da rashin tsoro Muhibba bakinta ɗauke da ayatul kursi ta juya. Abin mamaki ba ta ga aljanar ba, amma da ta juya ta kalli madubi aljanar na nan a tsaye, ba ta tsorata ba. Ta ce me yasa kike bibiyar mu ni da mijina, me muka yi miki? Laifi ne don na taimake ki? Murmushi aljanar ta yi da ya ƙara sa ta ta zama abin tsoro. Haƙoranta mai kama da na allura ya bayyana cikin muryar da ta fi kama da sauka a rada ta fara magana. Baki min komai ba Muhibba. Laifin mijinki ne ya shafe ki. Ba ni da niyyar in cutar da ke, asali ma son ki nake yi, don gashinki na burge ni. Waƙoƙin da kike sawa a waya su ma suna sa ni nishaɗi. Don abin da ke kawo ni gidanki kenan. Ba abin da ya fi burge ni da ke kamar in kika shigo ban ɗaki na ga kina ɗan waƙa gashinki a buɗe. Ni son ki nake yi. Mijinki ne dai ya yi min laifi domin ya wulaƙanta ni, ya mare ni akan na ce ina son shi. Ya kore ni don na je bara, ya zage ni don na je gidansu neman taimako. Don haka sai na rama abin da ya min. Muhibba da jikinta ke rawa saboda muryarta ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Tambayar ta take so ta yi mai Abdulmajid ya mata ba ta ɓace ba ta sake ganin ta ba. Addu'a ta ci gaba da yi ta ci gaba da kwalliyarta. Ƙarfe 4 saura ta fito daga gida ta nufi gidansu Abdulmajid. A tsakar gidan ta same su a zaune, Abdulmajid na kwance a kan tabarma yana jin karatun Ƙur'ani. Malam Isa da Ummi na daga gefen shi. Salama da ta yi ne suka amsa. Abdulmajid ya ɗago yana kallonta don a yanzu haka ita yake gani, tunani ita yake tunani. Don ya yi missing ɗinta sosai, amma ba dama ya je gidansu don yana fita, aljana za ta kunyata shi.
Ta sa shi gudu a bakin titi ko ta sa shi sakin fitsari a wando. Muhibba durƙusawa ta yi tana gaishe da su Malam Isa, idonta a kan Abdulmajid da ya tsara mata ido. Gani ta ya biya rami kamar ba shi ba, take ta jawaye na neman zubo mata saboda tausayinsa da ya rufe ta. Wai Abdulmajid ɗinta ne da baya tsoro, baya son wargi, shine ya zama haka abin tausayi. Amsa gaisuwar ta su Malam Isa suka yi suna tambayar ta ya mutanen gidan, ce musu ta yi lafiyar su ƙalau. Dama ta ji Abdulmajid shiru ne kwana biyu, shine ta ce bari ta zo ta ga ko lafiya, ashe ma ba shi da lafiya. Don duka tunaninta Abdulmajid ba shi da lafiya. Ummi ce ta ce na fa lafiya, aljana ta sako Abdulmajid a gaba, tana neman zautar da shi. Ba shi da aikin da ya wuce gudu da zuwa ban ɗaki. Tausayin Abdulmajid da ya ƙara rufe Muhibba ta ce musu ba a banza aljana ke bibiyar Abdulmajid ba, laifi ya yi mata. Zaro ido suka yi suna kallon ta. Abdulmajid ya sauri ya zauna yana tambayar ta wani laifi ya yi wa aljanar da za ta sako shi a gaba. Ajiyar zuciya ta sauke ta fara ba su labarin abin da aljanar ta gaya mata. A ƙarshe ta ce, Abdulmajid, za ka iya tuna wacce ka mara don ta ce tana son ka? Za ka iya tuna wacce ta zo bara gidanku ka kore ta? Za ka iya tuna wacce ta zo neman taimako ka zage ta? Shiru Abdulmajid ya yi yana tunani, wa ya taɓa mara don ta ce tana son shi? Sai da ya yi tunani mai zurfi kafin ya tuna ya taɓa zabga wata mari da ta dage wai ita tana son shi. Hausawa suna cewa waiwaye adon tafiya, to bara mu waiwaya baya mu ji tarihin Abdulmajid da wannan aljana. Lokacin da Abdulmajid ke zuwa High Institution ne, ɗan gayu ne na ƙarshe, yana mugun ji da kanshi, gani yake yi ya fi ƙarfin 'yan matan jami'a gaba ɗaya, don a ganinsa babu ajinsa a cikinsu, don ba laifi 'yan matan suna son shi. Haka ne ya sa ya ɗora wa kanshi girman kai, yake wulaƙanta 'yan mata. Abokanansa su yi ta mishi wa'azi. Wata rana suna zaune a ƙarƙashin bishiya suna hira da abokanansa, ɗaya daga cikinsu yake ba su labarin yarinyar da yake so a ajinsu. Abdulmajid dogon tsaki ya ja ya ce wa abokin nashi ya yi asara ya rasa wacce zai so sai wannan baƙar halittar mummuna. Aljanar da ta fito shawaginta tana saman bishiya tana jin su. Jin abin da Abdulmajid ya ce ne ya sa ta rikiɗe ta koma mutum a mummunar siffa, wanda sabida muninta ba za ka so ka ƙara ganinta ba. Ga ta baƙa wuluk, tahowa ta yi daga nesa ta nufi inda suke. Abokanansa kuwa dama da suna kallon mata, hangota da suka yi ne daga nesa ya sa suka fara gulmarta suna cewa ba su taɓa ganin mai muninta ba. Duk abin nan da suke Abdulmajid bai ɗago ba, yana dai jin su. Ganin da suka yi wajensu ta nufa ya sa suka ja bakinsu suka yi shiru, suna mamakin wajen wa za ta zo. Tana isa wajensu ta saki murmushi tana gaishe su suka amsa, sakamakon tozali da suka yi da haƙoranta jajaye da ya ƙara wa fuskar ta muni. Sagir ne ya ƙarfin hali ya amsa gaisuwarta yana tambayar ta me take nema a wajensu. Murmushi ta ƙara yi wajen Abdulmajid ta zo. Abdulmajid ɗagowa ya yi da sauri don duk abin da ake kan shi a sunkuye yake. Tozali da ya yi da fuskarta ne ya sa ya ji wani irin zafi a zuciyar shi, don a rayuwar shi ya tsani munana. Gani ya yi mata raina mishi hankali, ya ma za ta yi ta zo wajen shi. Cikin haɗe rai ya ce mata, lafiya take neman shi? Ba tare da wani ɓata lokaci ba ta ce mishi son shi take yi. Abokanan Abdulmajid ƙyalƙyalewa suka yi da dariya da suka ji abin da ta ce, don sun san Abdulmajid ya tsani mummunar mace. Dariyar da suka yi ne ya tunzura Abdulmajid ya sa ya zabga mata lafiyayyen mariya guda biyu. Ya ce, ni ba sa'anki ba ne, har da za ki zo ki ce kina so na, in ta ga sa'anta ne, to da sai ta je ta ce tana son shi. Zagi ya rufe ta da shi, aljanar ta durƙushe a ƙasa tana kuka. Zaginta da ya ci gaba da yi kamar zai dake ta, don ma abokanansa na riƙe shi. Miƙewa ta yi ta goge hawayenta ta ce, don ta ce tana son shi shine zai mare ta. Ɗaga hannu zai ƙara mata marin, su Sagir suka yi sauri suka riƙe mishi hannu. Girgiza kai ta yi tana cewa zai gani.
Da zagi ya bi ta har ta bar gurin. Tun daga lokacin aljanar ta ringa zuwarwa Abdulmajid a siffar mutane yana wulaƙanta ta. Ta je a almajira gidansu, yana tsakar gida yana cin abinci, almajira ta dinga zabga bara tana a taimake ta da na abinci, yunwa take ji. Sai da ta kai minti 30 tana bara, Abdulmajid ko ɗagowa bai ya kalle ta ba. Ganin da ya ta cika mishi kunne da bara ne yasa ya miƙe a fusace ya kore ta, yana ce mata mayya sai ka ce dole. Aljana kuwa ta ƙara zuwa gidansa da daddare, yana zaune a ƙofar gida, wato ta zo neman taimako. Bai bata ba. Ganin Abdulmajid bai kula ta bane ya sa ta fara ƙoƙarin shiga gidan. Tsawa ya daka mata ya ce mata ajiya ta ba mutanen gidan. Zagi ya rufe ta da shi na uwa na uba ya kore ta. Aljana kuwa tana tafiya ta sha alwashin sai ta rama abin da Abdulmajid ya mata. Ita ma ta zautar da shi, wannan kenan. Da sauri Abdulmajid ya ce ya tuna wacce ya taɓa zabgawa mari. Girgiza kai Muhibba ta ce mishi, to ba mutum ba ce, aljana ce. Salati su Malam Isa suka dinga yi suna sun shiga uku. Abdulmajid kuwa jikinsa ne ya fara rawa don ya tuna ta ce zai gani. Muhibba ƙara tambayar shi ta ya tuna almajirar da ta zo bara da kuma wacce ta zo neman taimako. Abdulmajid sai da ya tunani mai zurfi ya ce ya tuna. Nan ma Muhibba ta ce mishi aljanar ce. Abdulmajid hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba. Ya ringa kuka yana da na sani. Malam Isa kuwa jin faɗa ne tsakanin mutum da aljan ya sa ya suru wayarsa ya kira Malam Saminu mai ruƙiyya. Malam Saminu mai ruƙiyya ya ce mishi dawowarsa kenan daga ƙauye. Ai da sauri Malam Isa ya ajiye wayarsa ya ce musu su zo su tafi wajen Malam Saminu mai ruƙiyya. Ba su ga ta zama ba. A haka suka ɗunguma suka nufi gidan Malam Saminu mai ruƙiyya. Ba su samu ganin shi ba sai wajen magariba suna zama ya ce su je su yi awwala su dawo. Dukansu awwala suka yi, Muhibba kuwa sai addu'a take Allah ya sa ya iya musu tsakani da aljanar. Bayan sun zauna ya bi Abdulmajid da kallo, gyaran murya ya ce ya san me ke tafe da su, don aljanar ta riga su isowa wajensa, ta gaya mishi duk abin da ya faru, don haka ta ce ya cire hannunsa a lamarin, don sai ta ɗau fansar wulaƙancin da ya yi mata. Salati suka yi gaba ɗaya. Abdulmajid kuwa ya saki tusa a wajen da fitsari. Kuka ya sa yana ya taimaka ya ba ta haƙuri, ya daina tuba ba zai sake, ya daina ya tuba ba zai sake ba. Malam Isa da Muhibba ma roƙon Malam Saminu mai ruƙiyya suka ringa yi suna ya taimaka musu ya ba ta haƙuri. Malam Saminu bai ce komai ba ya tashi ya shige ɗakinsa. Ya samu minti 40 kafin ya fito. Ce musu yayi ya samu ta haƙura da ƙyar, amma ta ce ba ta haƙura gaba ɗaya ba, za ta rama nan gaba yadda masu hali irin nashi za su daina, amma ta ce insha Allahu ba za ta ƙara bibiyar su ba. Abdulmajid hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba da ya ji abin da Malam Saminu ya ce. Magana yake so ya yi, Malam Saminu ya dakatar da shi ya ce ya yi iyayensa, don haka ya je su dage da addu'a, wannan kuma ya zame masa darasi. Addu'o'i ya ba su da shawarwari na hanyar da za su bi su nisanci kansu da aljanu. Godiya Malam Isa ya mishi ya ba shi sadaka suka fito. A taƙaice dai washegari Abdulmajid ya je gidan su Muhibba ya ɗauke ta bayan dogon nasihar da iyayen Muhibba suka yi musu, don Muhibba ta gaya musu komai, suka nufi gidansu. Suna isa Muhibba da ta duro daga kan mashin ta nufi gidan Surayya don ta yi missing ɗinta sosai. Surayya da ke ban ɗaki tana wanka ta bar ƙofar ban ɗakin a buɗe. Don tun daga lokacin da Muhibba suka tafi gidansu take cikin matsanancin tsoro. Ko an ƙwanƙwasa ƙofa ba ta buɗewa sai ka yi magana ta san wanda ke ƙwanƙwasa ƙofa. Da yake Muhibba ta ƙagu ta ga Surayya, buga gidan ta dinga yi da ƙarfi. Tuni Surayya ta wurgar da soson hannunta ta ɗiba a guje ta yi ɗaki, ta manta ma ko kaya ba ta sa ba. Nan ta fara innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Haka ta yi ta karantawa. Sai da ta ji muryar Muhibba tana ta buɗe mata sannan ta ɗaura zani ta je ta buɗe ƙofar. Rungume da juna suka yi suna murnar ganin juna. A tsaitsaye Surayya ta ringa ba ta labarin abubuwan da suka faru da ba ta nan.
Da irin gudawar da Abdulmajid ya zo ya yi a gidansu. Muhibba in ban da dariya babu abin da ta dinga yi, tana riƙe cikinta. A nan ita ma ta bata labarin abin da ya sa aljanar take bibiyar su. Surayya tsoro ne ya kama ta, tana Allah ya kare su daga sharrinta. A daren kuwa Abdulmajid a ango yake sak, don ya dirje Muhibba kamar kayan wanki. Tun daga lokacin Abdulmajid baya wasa da sallah da tashin dare. Muhibba ma kuwa kullum kanta a ɗaure yake tana jin karatun Alƙur'ani. Bayan shekara 2 Muhibba na asibiti tana naƙuda. Abdulmajid hankalinsa ya biya tashi, sai dai kaiwa da kawowa yake ta yi tun cikin Muhibba na ƙarami. Allah ya jarabce shi da son cikin. Bayan awa 1.5 da aka shigar da Muhibba, nas ta leƙo ta ce, Abdulmajid ya zo ya ga jaririya, matarsa ta sauka lafiya. Da saurinsa ya nufi ɗakin, yana neman yin tuntuɓe, Surayya na biye da shi a baya. Gani ya yi Muhibba ta kau da kanta, ba ta kallon inda jaririyar ke kwanci. Bai kawo komai a ransa ba ya nufi inda aka kwantar da jaririyar. Abin da ya gani ne ya sa ya ja baya, jaririyar baƙa ce irin baƙaƙƙirin ɗin nan. Ga ta da ƙaton kai da ita, muni iya muni. Wannan jaririyar ta duk wani kalan muni wannan jaririyar ta haɗa. Cikin tashin hankali ya ɗago zai yi magana, Muhibba ta yi sauri ta ce ya yi shiru. A nan ta tuna mishi abin da aljanan nan ta ce za ta rama. Shiru ya bai ce komai ba. A taƙaice dai duk wanda ya ga jaririyar da Muhibba ta haifa sai ya girgiza. A haka aka lallaɓa aka yi suna, Muhibba ta ci gaba da kula da jaririyarta, don ita ba ta ƙi jaririyar ba. Abdulmajid kuwa shi ma hakan ya ringa ririta jaririyar don ya san abin da ya shuka ne shi ya girba. A haka Muhibba ta ƙara haihuwar yara guda huɗu, amma kyawawa Zainab ce dai ta bambanta a cikinsu, wato 'yar farin kenan. Don tuni kamar an yanka a yanka a ɓoye ake ji. Abdulmajid kuwa tun daga wannan lokacin ya daina wulaƙanta mutane. Duk wannan zafin kan duk wanda ya gani shine na farko a zuwa a taimaka mai. Alhamdulillah, a nan Sadanaf ta kawo ƙarshen wannan labarin nata takaitacce wanda muka ce muku dama ba mai tsayi ba ne ba. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Kuma wannan labarin ba ƙirƙirarren labari ba ne, labari ne da ya faru a gaske. Don haka da fatan za mu kula mu kiyaye duk wani abu da muka san ba shi da kyau. Yawan feji na Nobel ba shi ne daɗin littafi ko ma'anar shi ba. Nobel na daɗi ne da ma'ana a kan abin da ya ƙunsa kuma ya koyar da al'umma wani muhimmin darasi na rayuwa komai ƙanƙantar shi. Aljanu gaskiya ne saboda Allah ne ya halicce su, har da surarsu ma sukutum a cikin Alƙur'ani mai girma wato Suratul Jin. Sannan suna shiga jikin ɗan adam musamman jikin da babu kariyar Alƙur'ani da ambaton Allah a cikinsa. Ya kamata mu kiyaye duk wata hanya da aljanu za su iya shiga jikinmu har su firgita mana rayuwa. Duk da cewa wannan labarin na gaske ne, amma Sadanaf ta baje basirarta wajen tsara shi don ya yi daɗi kuma saƙon da take son ya isa ga jama'a ya iske su ta hanyar da za su ji daɗin fahimta. Tabbas duniya makaranta ce. Abdulmajid ya haɗu da babban karatu mai kyakkyawan darasi na sharrin wulaƙanci. Don haka rayuwa take, ka zauna kana wulaƙanci babu ji babu gani insha Allahu. Wata rana sai Allah ya haɗa ka da gamanka tun a duniya. Allah Ubangiji ya karrama ɗan adam a cikin dukkan halittun da ya yi na duniya. Kai waye da za ka wulaƙanta shi kuma ka yi tunanin Allah zai barka a haka? Ya kamata mu saka hattara a rayuwarmu musamman ma haɗuwan nan da muke yi. Baka san da wa za ka haɗu ba kuma wace irin rana zai iya yi maka a rayuwa. Rayuwa juyawa take a koda yaushe, na ƙasa ya koma sama haka kuma na sama ya dawo ƙasa.
Da fatan za mu kiyaye, amin summa amin. Ina muku fatan alkhairi sakamakon kasancewa da kuke yi a tare da ni ko da yaushe da kuma fatan alkhairi ni ma da kuke mun. Na gode sosai. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma na cike ce muku bisalam, sai mun haɗu a labari na gaba insha Allahu.